Hausawa suna da sana'o'in da suka gada tun daga iyaye da kakanni. Cikin sana'o'in akwai sana'ar fawa, wanda al'umman garin na Ngaoundéré, musamman ma Hausawan, suka yi riko da wannan sana'ar. Na tambayi sarkin fawan na garin na Ngaoundéré, Alhaji Musa Yaro, kan wannan sana'ar da suka riga din, kuma ya yi mini ƙarin haske kamar haka.
Yau shekara 9, shekara 9 nake tafiyar da tafiyan.
Wannan ziyara da shi shugaban sashen Hausa.
Eh, wallahi mun ji daɗi da gaske. Wallahi ziyarar nan da kuka yi mana, mun ji daɗi da gaske. Muna so ku dinga zuwa hakan nan kuna ganin mu. Bayan haka kuma, wato gargajiyan dai ba mu yadda ita ba. Muna nan muna ƙoƙari da.
Kira za ka yi matasa domin su gaje ku gobe?
Eh, suna ƙoƙari, muna nuna musu yadda za a yi su gaje mu gobe. Muna nuna musu.
Kuke yankawa akwai shanu ko raguna?
Shanu kawai muke yanka muka yana ba raƙuma.
Shi ma Alhaji Aliyu Mustapha ya shiga cikin mahautar domin ganin idanunsa irin yadda su gudanar da sana'o'in. Ga abin da waɗansu daga cikin masu wannan sana'ar suka faɗa masa.
Wannan kasuwa ita ne kasuwan tarihi. Me yasa tarihi? Tun da kakan kakanninmu suka zo, aikin nama suka zo suke yi. Da suka zo suna yi, suna ta cikin kasuwa.
Daga ina suka zo?
Daga Najeriya suka zo nan. Zuwansu suna wani ƙauye, da suka shigo nan cikin gari suna sayar da nama. Suna cikin kasuwa nan, da nan gidan sarki ne. Ainihin duk fili nan gidan sarkin Ngaoundéré ne. To she sarki ya ce musu, yanzu kam ga fili nan na baku. Ya sa Jamusawa suka gina musu wannan gini da ka gani. Aka ce to ku dawo nan. To akan jin daɗin su ha yanzu aka ɗauki alkawari daga kan kakanninmu, mu duka wanda ya yanka saniya da akwai naman da muke cirewa muna ba ma sarkin har rana mai kamanta yau. Ba mu da wani mushkila, ba komai, muna sayarwa, muna jin daɗi, muna zaman lafiya da kowa gari. Aliyu Mustapha ya gwada mun mu Hausawa 'yan uwan shi ne. Ya zo gari, ya zo ya ga 'yan uwan shi, ya ga lallai ga sana'an da suke yi, sana'an nan kuma sana'an gado ne. Daga kakan kakanninmu har ya zo kakanninmu, har ya zo iyayenmu, har ya zo mu.
Haka muke sa nama ta nan, mu saka kilo kuma ta nan haka, mu ga abin da ya kama haka. Kilo 1.5 kenan. Jaka 3,710, mara ƙashi ne wannan. Amma kilo mai ƙashi kuma jaka 2 muke sayarwa. Kilo 1.5 na yana kama jaka 3. Na? Eh, duk naman shanu ne. Raguna na nan ba su da yawa haka, shi yasa sai shanu ne suka fi yawa nan.
Waɗansu ɗaiɗaikun 'yan kasuwa daga ciki sun yi mana ƙarin haske akan yadda suke gudanar da sana'o'in nasu.
Kana zuwa Najeriya ko sauran ƙasashe?
Eh, ina zuwa kaɗan.
Yadda suke sana'a can ɗaya ce da irin taku ko akwai
Ai, wajen fawa ne daban-daban, sana'an duk ɗaya. Amma wajen sarrafa aikin Yawa, wajen fawa ne daban.
Wajen fawa ne daban. Me bambanci?
Wato bambancin wani lokacin kaman sha'anin su in kuka je su Jimeta, su a kai suke tallan kuma babu kilo.
Zo kusa ga naman kana bayani.
Mu a wajenmu kuma muna amfani da kilo na tukuna, yawa kilo tukuna.
Ni ne Alhaji Muhammadu Basiru, mahauci ne a nan wannan kasuwa. Ni ka abin da zan ƙara kai farin ciki na gari da godiyan Alhaji Aliyu Mustapha. Ni na taɓa gabuwa da shi zaman da ya zo muka haɗu a gonan Alhaji Abu. Wancan zuwan na je mun gaisa har mun ɗauki foto da shi, na da foto da shi. Murna nake game da zuwan shi. Madalla, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Mun ziyarci fadar mai martaba sarkin Hausawan na Ngaoundéré, Alhaji Tanimu, shi ma ya yi wa shugaban na sashen Hausa da tawagarsa lale marhaban, sannan kuma ya yi musu fatan alkhairi.
Ya tako daga Amurka ya zo Ngaoundéré duba mu, kuma wannan ba shi ne farkon zuwan shi ba. Ban manta baya tun babbana na raye ya zo nan kuma an yi taro, ya zo da Alhaji Abbo. Yau kuma gaskiya Alhaji Aliyu Mustapha ba abin da za mu ce maka. Allah saka maka da alheri, Allah a mayar da kai lafiya. Wannan zumuntan da kake gwadawa, Allah saka mana gidan aljanna. Mun gode da yawa. Hausawan Ngaoundéré gaba ɗaya su nema godiya. Mun ji daɗi da gaske. Mun gode, mun gode. Allah saka da alheri.
Sauran al'umma waɗanda su ne ra'asa'un wannan fadar sun tofa albarkacin bakin su kamar haka.
Na ji daɗi da gaske a wajen mutane, kuma ganin ɗan uwanmu ya taso daga nesa ya iso wajenmu, da kuma labarin da ya kawo muna akan cewa daga yanzu za su dinga kula da duk abubuwan da yake wucewa duk ƙasar duniya.
Kamar a Ngaoundéré.
To, muka farko dai shi mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwanmu da ku a wannan masarauta Sarki Hausawan Ngaoundéré. Da farko shi Aliyu Mustapha ya fara zuwa Ngaoundéré nan ya yi shekaru 17. To, kaga Allah ne kaddara saduwanmu yau kuma tare da shi.
Masu magana dai suna cewar zumunta a kafa take.
Muhammad Awal Garba, taskar VOA daga ƙasar Kamaru.